Na ga wani sako da Mahadi Shehu ya saki game da wata sabuwar doka da gwamnatin tarayya take shirin yi, gwamnatin Bola Ahmed Tinubu. Wani tsari ne za a kawo na wata sabuwar doka wacce ta danne dukkan wata wahala da talaka ya taɓa sha a Najeriya. Ta danne matsalar cire tallafin man fetur, ta danne matsalar haraji. Wace irin doka ce wannan? Doka ce ta duk wata ƙungiya da za a samar a Najeriya, duk wasu jama'a da za su taru, duk wani mutum da zai iya haɗa wasu jama'a ya karɓi kuɗi a hannunsu, ko da a ce mai shayi ne, to dole sai gwamnatin tarayya ta sani, sai ya rijista da ita. Misali, in za ka fara sayar da shayi, sai ka yi rijista, sannan mutanen da suke zuwa shayi, shan shayi wajen ka, sai ka san su, sannan nawa kake haɗawa. Idan masallaci za a gina, sai an yi rijista, kamar da za ku ji daga bakin Mahadi Shehu. Kuɗaɗen da masallaci ke tarawa, sai an san nawa ya tara kuma nawa gwamnati za ta samu a ciki. Duk wani abu da ka sani, shafi in zaka buɗe a Facebook, kawai ka je ka buɗe shafin ka a Facebook ko a TikTok, to sai ka yi rijista da gwamnatin tarayya kuma sai ka biya, da sauran maganganu waɗanda za su tayar maka da hankali wanda Mahadi Shehu ya bada misali da su, wanda yake ƙarƙashin tanade-tanaden da wannan dokar ta tanada. Ta yadda daga yanzu babu magana buɗe masallaci, babu magana buɗe makaranta, babu magana buɗe kasuwa sai da izinin gwamnatin tarayya, kuma dole akwai percentage ɗin da zaka ba gwamnati. Wannan matsalar, Mahadi Shehu ya ce doka ce da za a sa talaka ido hatta akan hular da zai saka. Doka ce da ko a lokacin Fir'auna da Lamarudu da Hamana da lokacin kowane salo na mulki da aka yi na zalunci a dukkan sassa na duniya, ba taɓa yin dokar da ta uzura talaka, ta zalunci talaka, za ta tamke talaka irin wannan dokar ba, ba a mulkin soja ba, ba a mulkin farar hula ba. Waɗannan maganganu na Mahadi Shehu sun girgiza ni, sun tamin da hankali. Ya kamata su yawo, amma na ga mutanen mu sun yi shiru. Kamar da ya gargaɗi 'yan Najeriya cewa lokacin da ya ta gaya mutane matsalar haraji, haraji, mutane suna ganin kamar wasa ne, ga haraji sama da 70 nan an ƙaƙaba 'yan Najeriya. Wannan magana tana da hatsari, tana da matuƙar muhimmanci. Ya kamata 'yan Najeriya mu farka a lokacin da zaɓe ke karatowa na shekara ta 2027. Mu farka, mu farka, mu farka, mu cire ƙiyayya da adawa, mu haɗa kai. Lallai lallai ne ɗan Najeriya ya samu kansa mafita kafin lokaci ya ƙure masa. Bar mu saurari jawaban Alhaji Mahadi Shehu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Ina taya dukkan 'yan Najeriya, maza da mata, yara da manya, na nesa da na kusa, tsofaffi da yara, ina maku jaje, ina jajanta maku, ina ƙara jajanta maku, ina ƙara tausaya mana baki ɗaya. Me ya zafi nake jaje? Me ya zafi wai shi ba wuta ba? Abin da ya zafi shine majalisun dokoki na Najeriya guda biyu suna nan da wata doka, ba a ma san da ita, amma yanzu ta kawo ƙarshe fa. Yanzu jira ake kawai a gabatar da ita a matsayin doka ta ƙasa. An yi ta a ƙarƙashin ƙasa a cikin munafunci, a duƙunƙune. Sunan dokan nan doka da za ta yi ma dukkan wata harka ta Najeriya in ba ta gwamnati ba kwaskwarima. Sunanta Nigerian NGO Regulation Law and Bill. Bill ne, doka ce. Me take so ta yi wannan dokar fa, wadda gab take da zama doka? Idan ta tabbata, ga ɗaya daga ga wasu daga cikin haɗarin ta. Haɗari na farko shine ta ba da umarni dokar nan cewa duk wani mai masallaci ko masu masallatai wa'anda ba su da rajista, ko duk wani coci, ko duk wata ƙungiya ta ɗalibai, ko ƙungiya ta 'yan kasuwa, ko ƙungiya ta manoma, ko ƙungiya ta direbobi wadda ke da rajista da wata ba ta da rajista, wajibi ne mai rajista ta rajista. Ba za ka buɗe masallaci ba, ba za ka yi masallaci rajista ba, ba za ka tara kuɗin masallaci ba sai da izinin gwamnatin tarayya, sai ta baka lasin cewa na ba lasin, na ba masallacin kaza lasin ya buɗe masallaci. Ba haka nan ba ma, in masallacin zai tashi neman taimako wanda ake nema duk juma'a, duk juma'a kafin nan sai ya rubuta mu wannan hukuma ta gwamnatin tarayya cewa ina sa a ba dama ran juma'a ranar kaza ga watan kaza zan tara kuɗi. In ma coci ne shi ma haka. To ba na abin ya tsaya ba, kun bayan ka tara kuɗin, Sai ka tattara kuɗin gaba ɗaya, ka rubuta ma gwamnatin tarayya cewa na tara kuɗi kaza. Wannan dokar ta ba gwamnatin tarayya dama cewa ita za ta gaya maka kashi kaza na kuɗin nan ga yadda za ka yi da shi, kashi kaza na kuɗin nan ga yadda za ka kashe shi, kashi kaza na kuɗin nan ga inda za ka aje shi, ko masallaci ko coci. Haka ƙungiyar ɗalibai, ko na university ko na kowace iri, in dai ƙungiyar ɗalibai ce, ba a sauƙin ƙara yin ƙungiyar ɗalibai sai kun nemi rajista. Kuma kowace rajista ma ta coci ko masallaci, bayan shekara 2 ta lalace rajista, sai ka sake zuwa ka sabunta. In gwamnati ta ga dama ta sabunta, in ta ga dama ta ce ba ta sabunta ba, ba ruwan ba maganar cocinka ko ba maganar masallacinka. Ƙungiyar ɗalibai ma ko ina take a Najeriya sai ta yi rajista, sai an ba ta damar rajista. Ita ma in za ta anshi kuɗin ɗalibai na student union, ita ma sai ta rubuta, ta nemi sai ta nemi izini. In ta anshi kuɗin, ita ma sai ta ɗauki kuɗin nan ta kai ma gwamnati tarayya cewa ga kuɗi da kuka ba mu dama mu tara, mun tara, ya za mu yi da su? A ce mu 'yan makaranta za ku yi kaza da kuɗi kaza, za ku yi kaza da kuɗi kaza, kuɗi kaza kuma ba za ku kashe ba, suna nan ajiye, mun sa ido a kansu. Kai, masu yin asusu kawai, masu yin harka ta asusu, ba ka iya tara kowa kai asusu, sai ka tara masu asusu, ka sai ka rubuta sunaye, ka ce na farko ina so in ma asusu mu rajista, sannan ga sunayen masu asusu, ga lambar wayoyinsu, ga lambar gidajensu, ga sana'ar da suke, ga abin da za su ba da kowace rana ko kowane sati ko kowane wata, kuma ga abin da za su kwasa a matsayin adashi. In ka tara kuɗin adashen nan, sai ka kai gwamnatin tarayya kuɗin za ka kai, su za su gaya maka ya za ka kai da kuɗin adashen nan. In ƙungiya ce ta direbobi haka, in ƙungiya ce ta tsoffin ma'aikatan gwamnati 'yan fensho haka, kowace ƙungiya in dai ba gwamnati ba, sai an maka rajista, sai an maku rajista, sai kun nemi izinin duk abin da za ku yi. Ba ku tara kuɗi sai da sanin gwamnatin tarayya, ba ku kashewa sai da sanin gwamnatin tarayya, ba ku sayan kowace irin kaddara ko ku sai da wata kaddara sai kun rubuta an ba ku izini. Wannan ita ce sabuwar bauta. Tun daga zamanin Bature zuwa yau ba a yi doka mai cutarwa, mai muni, mai mugun nufi irin wannan dokar ba. Kuma 'yan majalisar kuɗin nan waɗanda suka ƙwaci mulki hannunku, suka yaudare ku, suka anshi mulki hannunku, su ne suke yin wannan doka. Da an yi doka, shugaban ƙasa kawai zai sa hannu, saboda ni za ta yi mai tasiri, zai samu biyan buƙatar ita. Hatta jarida ba ka iya buɗewa, hatta gidan rediyo ko gidan talabijin, hatta ka ɗauki social media ka ce ka buɗe WhatsApp group ko ka buɗe Twitter group ko ka buɗe Instagram group, wallahi sai ka rubuta izini sannan a baka. Kuma kai ka san dai yadda masu mulki ba sa son social media, ba sa son X, ba sa son Instagram, ba sa son WhatsApp. Wallahi tallahi da yawa iri irin mu ma in mun ce muna neman izini ba za a ba mu ba, da yawa mu ba za a ba mu ba, saboda mu ne muryoyin waɗanda ba su da murya. Kai, ƙungiyar direbobi da ake zuwa ta union tasha tasha, wallahi kuma sai kun yi rijista. Wannan kun da kuke tarawa kuna hidimomin ku da su, duk rana sai kun kai wa'annan kuɗin kun ajiye asusu, za ku je ku buɗe, gwamnati na kallon ku. Rasidin ma da za ku ba da sai gwamnati ta ba dama sannan ku buga wannan rasidin, kuma sai kun aika da kamanninsa. Wannan ita ce doka ta bauta sabuwa, wadda idan 'yan Najeriya suka sa ido suka bari dokan nan to ta zama doka, wallahi bani ta same ka ƙofar gidanka ba ka iya zuwa ka hira da mutane masu zuwa su sha indomin da kwai. Wallahi mai indomin da kwai sai ya rajista, sai ya faɗi suna masu zuwa shan inci indomin da kwai duk dare, sai ka aika da wanda ya zo jiya, cinikin da kai sai an sani, me za ka yi da su sai an sani. Ɗan kasuwar za ka kai ma kuɗi ya ba kwai baka indomi, sai ka faɗi sunan shi da account number ɗinsa. Tun da ake, tun zamanin Fir'auna wallahi ba a taɓa doka irin wannan ba. Ko zamanin Lamarudu ba a yi doka irin wannan ba, ko zamanin Idi Amin ba a yi doka irin wannan ba, ko zamanin Mobutu Sese Seko ba a yi wannan ba, ko zamanin Sa'ad Bare ba a yi wannan ba, ko zamanin Muammar Gaddafi ba a yi wannan ba. Kai, babu wani zamani tun da aka kafa duniya har yau da aka yi irin wannan doka wadda Ta sa ma ɗan adam rayuwarsa gaba ɗaya ido, tun daga hularsa har rigarsa har wandonsa, tun daga gidansa har motarsa har mashin ɗinsa, har tafiyarsa a ƙasa, har zuwa gonarsa da shagonsa da kamfaninsa. Wa iyazu billah. Shi yasa nake mana jaji din ya kamata ba cancanta. Kuma za ku ga maganar kamar wasa. Kun ga kamar magana haraji da yake aka yi ta sa haraji, aka yi ta sa haraji, mutane suka yi shiru. Haraji ya zama jiki yanzu. Ka aika da kuɗi, ka biya haraji. Ka anshi kuɗi, ka biya haraji. Ka sai wuta, ka biya haraji. Ka sai ruwa, ka biya haraji. Duk abin da ka saya, ka shiga mota, ka biya haraji. Ka je banki, ka biya haraji. Ka je airport, ka biya haraji. Tun muna an da mutane aka tsammanin wasa ne. Ga haraji nan yanzu guda 79 sun mamaye 'yan Najeriya. To gwamma wancan harajin su dubu da wannan mummunar dokar. 'Yan Najeriya, mu farka, mu faɗaka, mu hankalta, mu ta addu'a. Wannan addu'a daidai take da ƙarshen rayuwa da tashin alƙiyama. Wa raddallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu khairan wa kafa Allahu almu'minina alqital wa kana Allahu qawiyyan aziz.